To, haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan ɓangare na nishadi. Kuna dai tare ne da Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wanda kuma muke gabatar da shirinmu na wannan safiya ta Talata, wato na Afirka Gari Ya Waye. To, a yanzu za mu shiga zagaye na ƙarshe tare da bakonmu. A yau mun karɓi bakuncin matashin ɗan siyasa kuma shugaban ƙungiyar PYG, wato Progressive Youth Group, wanda kuma yake gwagwarmaya a na tsawon lokaci domin ganin cewa matasa sun samu wato irin ko kuma an tafi da su a tsarin matakan gwamnatoci na Najeriya baki da, wato Honorable Babangida Malabu, wanda kuma ya saba shigowa cikin shirye-shiryenmu na wannan gida. Honorable, barka da shigowa cikin wannan shiri. Wadalla. To, a yau masu kallon mu, za mu yi duba ne akan abin da ya shafi a jawaban ko kalaman da shi shugaba Bola Ahmad Tinubu ya yi wa 'yan Najeriya a ranar 1 ga watan Oktoba. A mukalli waɗansu daga cikin batutuwan da ake ganin kamar suna da tasiri da kuma waɗanda ba su da tasiri a cikin maganganun da ya wato jawabin da ya wa al'ummar Najeriya a ranar bikin 'yancin kai na cika Najeriya shekaru 63. To, za mu kuma duba Najeriya a cikin a wato waɗannan shekaru 63 a gurguje. A Honorable, mu fara kallon jawabin shi shugaba Tinubu. A ya ka kalli jawabin nasa? Duk da na ga wasu 'yan Najeriya sun rabu kashi biyu, suna ganin cewa jawabin ba komai a ciki, wasu kuma suna gani akwai abin da za a iya la'akari da su.
Za mu iya ɗauka a kowane sashi, a sashi guda biyu, da wanda suke ganin ba wani abu a ciki da wanda kuma suke ganin akwai wani abu a ciki. Ni ma ina cikin wanda nake ganin ba wani abu a ciki, kuma ina cikin wanda nake ganin akwai wani abu a ciki.
Eh, ko
a duka biyu. Na farko dai, a duk jawaban da ya yi, ni hankali na bai gamsu da duk bayanan da ya yi ba. Ya yi bayani ne kawai wanda ni ban gama dalilin da ma zai fito ya wannan magana ba a matsayinsa na dai shugaban kasa, wanda ana tunani zai yi kalamai da zai gaya ma mutane, wanda zai raɗaɗa ma mutane, ko kuma mu ga akwai canji da za a iya tsammani a cikin tafiyar nashi a halin da ake ciki. Sai bai yi wannan ba. Kuma a matsayin mu na 'yan arewa, mu mun ɗauka da ya fito zai magana, na farko abin da zai fara yi, ya jajanta mana irin halin da muka tsinci kanmu, mu especially kaga kwana bai wuce sati ɗaya ba da faruwa sace ya ɗalibai da aka yi a Zamfara. So mun ɗauka abin da zai fara yi kenan, one minute silent ɗin da zai yi kenan na wannan abun nan ɗin. Sai akasin haka, babu ma magana ko a jarida ko a wani wuri. Ni ban ga inda shugaban ƙasa ya jajanta mana ba, ko kuma dai yayi wani magana da za a ce na tausasawa akan wayannan mutanen ba. So daga nan kawai ni da na gama kallo, wani ma buga min waya na tambaya, na ce masa ni bani da ma abun da zan faɗa, saboda abun kunya ne a ce shugaban ƙasa ne ya irin wannan maganganu ɗin. Ni ban ga wani abun
To, amma wasu na ganin wannan sace-sace da garkuwa da mutane ya zama jiki ga 'yan arewa. In kullum sai shugaban ƙasa ya fito ya yi Allah wadai, ya jajanta, ya yi kaza, ai kamar kullum sai ya yi wannan jawabi, saɓanin yadda ake tunani.
To, ka san kowa da irin yadda ya ɗauki abun. Na farko dai, har ga Allah, shugaban ƙasa da shi da gwamnatinsa sun rena 'yan arewa, kuma 'yan arewan su suka rena kansu.
To, yawwa.
Yawa, saboda duk lokacin da mutum zai zo, idan har kuɗi za a bamu mu yi abun da ya kamata a ce mun yi a zaɓe, so ka sani kuma za mu rinka girban abun da ba ma tsammani. Haka ai yayi alfahari da kuɗi aka ba wa 'yan arewa suka kawo shi. So don haka kuma an riga an sallame 'yan arewa, mun rinka ganin abun da ba ma so kenan, Malam Umar. Amma ya za a yi a ce maka, a ce yanzu ka duba a baya, sati da ya wuce, yaro ne fa aka kashe shi ne ko ya mutu ne, amma da aka zo a National Assembly ma sai da suka yi
Ana zargin dai an kashe shi.
An kashe shi. Amma mu ga inda ake shiga a sace ɗalibai, a sace malamai da yara da waye a tafi, amma babu abu, ba abin da zaka ji kamar an shuka dusa, Malam Umar.
To, amma a kudancin Najeriya da kake magana, a yankin Yarbawa da wannan abu ya faru na Mohbad ne? Ai su 'yan ƙasar, al'ummar yankin suka fito suka yi ta zanga-zanga. Arewa kuma, musamman ku matasa, ba kwa yawan fitowa ku nuna alhininku kafin gwamnati ta shigo.
Malam Umar, muna iya ƙoƙarin mu. Na farko, problem da muka samu, matsala da muke ciki, Malam Umar, malaman addini su ne matsalar mu a arewacin Najeriya.
To, ta ina?
Yawa, idan lokacin da kuka ce za ku fito ku yi wani zanga-zanga, so nan ne za ku fara samu. Na farko, zanga-zanga haramun ne.
Wanda kuma kowa ya sani a cikin mulki irin na dimokuraɗiyya, zanga-zanga tana daga cikin abin da yake jawowa ake samun sassauci da kuma ake samun biyan buƙata a harka na dimokuraɗiyya.
To a arewa malaman addini ba sa yarda.
Malaman addini ba sun san da haka, amma saboda son zuciya irin nasu sun iya kira da cewa a zauna a duba a ga ya kamata mu yi Muslim Muslim ticket ai, Malam Umar, amma ba su duba suka ga halin da muke ciki ba a matsayin mu na 'yan arewa wanda ake tauye mana haƙƙi, wanda ya kamata a ce mun fito mun haɗa kai. Su ne ma ya kamata su yi gaba, yanda suke shiga gaba a yi sallah, ya kamata su shiga gaba su ja mu mu zo mu A yi zanga-zangan nan na lumana wanda babu tashin hankali, babu wani tashin tashan, a samu a je wani matsaya guda ɗaya game da abin da yake faruwa.
A yi zanga-zanga.
Malam Umar, a baya kuma farko matsalar da muka samu a arewacin Najeriya, mutanen mu manyan mu tun farko sun gagara buɗe gidajen talabijin da gidajen rediyo, wanda kuma duk ƙasar da ta ci gaba, duk wani yanki da ta ci gaba, Malam Umar, sai ka haɗa kana da gidajen talabijin, gidajen rediyo, saboda a nan ne za Ka yaɗa manufofinka.
Yaɗa manufofinka.
Mutanen kudun nan su ne da duk wata gidan TV da ka sani da ake alfahari da ti a arewa a Najeriya, wannan nasu ne. So don haka duk abun da ya shafe mu fa ba za su ɗauka ba, Malam Umar. Abun da bai kai ya kawo ba, za ka ga an yi sati 2 ana maimaita shi a gidajen talabijin ɗinsu da gidajen rediyo. So mutanenmu ne masu kuɗinmu da shugabanninmu ne wanda Allah ya ba mu a cikin da muke ciki, wanda ba su da zuciya, ba su da kishi. Mutane ne masu kishin kansu ne kawai, daga su sai 'ya'yansu sai waɗansu tsiraru da suke bi.
Amma an fara samun canji yanzu akan
Wani irin canji, Malam Umar? Wanda yanzu ka duba abin da ya faru jiya da shekaran jiya. Jiya da shekaran jiya da Zamfara da Sokoto da wani yankin Katsina still an sake komawa an yi abin da ba daidai ba. Amma ya yau da safe ka duba ka gani gaba ɗaya jarida yau, ka duba ka ga a wani mutum ne ko kuma wani babba ne da yake wannan gwamnatin da ya fito wani magana da zai kama hankalin mutane. Kuma a baya in ka duba ka gani, Malam Umar, na faɗa ba abun alfahari ba ne ko ba abun murna ba ne a matsayin mu na 'yan arewa, 'yan zone ɗaya, 'yan Northwest, a haɗa mana minista defense guda biyu, Malam Umar. Wallahi ba a taimake mu ba.
Me yasa?
A nan na faɗa, ba yanda za a yi ka ɗauko tsohon gwamnan Zamfara, ka ɗauko tsohon gwamnan Jigawa, Malam Umar, ka haɗa su dukansu a harkan tsaro. Wannan kuma wannan yankin Zamfaran a nan ake issue na insecurity nan, wanda ya yi gwamna ma bai tackling wannan abun ba a matsayinsa na chief security na jiharsa, bai iya yin komai ba. Yanzu ka ɗauko ministan tsaro ka bashi.
Da yana korafin soja da 'yan sanda ba.
To yanzu yana shugaban su, me ya sa diga hawansa yanzu abun ya ƙara ƙaruwa take, Malam Umar? Wanda ni na faɗa a baya, ya kamata a ɗauko mana wani ɗan yankin da ba a wannan rikicin, a bashi wannan mukami ɗin, wanda shi zai yi ƙoƙari ya ga ya kashe wannan wutan kar abun ya tsallaka ya tafi yankin sa, Malam Umar. Amma ka ɗauko dukansu da babban minista da ƙaramin minista duk a zone ɗaya, Malam Umar, ai daga nan kawai ka gane akwai lauje cikin naɗi a cikin wannan harkan tsaro a ƙasar nan.
Wasu na ganin kamar shi shugaba Tinubu ya zaɓi matsalolin arewa ya damƙa wa 'yan arewa, musamman kamar tsaro da kake magana, ya ɗauki noma ma ya ba wa arewa, ya ɗauki ilimi da ake ganin ya fi taɓarɓarewa a nan ya ba arewa. Bai kamar ba an tura ku cewa gashi ku gyara matsalolinku ba ne?
Zagin mu ya ai.
A haka?
Allah, zagin mu ya, Malam Umar. Ai ya fi kowa sanin 'yan arewa su ne suke noma dama. A harkan ilimi kuma dama an sani an bar mu a baya tun farkon zuwan boko. To amma fa ba su isa ce mana ba mu da masu ilimi ba.
Ta ai shi yasa aka ba ku ministan ilimi ko wancan da ya gabata ma.
don ka ba mu- A halin da muke ciki yanzu ba ministan ilimi ba shi da amfani a wurin mu kame da harkan tsaro mu. Harkan tsaro da harkan noma, harkan tattalin arziki, wannan shine abun da ya dame mu. Malam Umar, sai an ci an ƙoshi ake zuwa neman ilimi. To a yanzu ka duba halin da ake ciki, manoma yanzu lokacin dawo da amfani ne, amma an sake dawo da issue na insecurity, Malam Umar. Ya za a yi ɗan wurin da suka samu suka je suka noma ɗin, ta ya za a yi su je su girbe abun amfanin su dawo da shi? Ai mu ba a taimake mu ba. Ni kuma ina ƙara faɗa cewa wannan abun da aka yi, ya kamata shugaban ƙasa ya reshuffling ɗin ministerial ɗinsa na harkan tsaro, ya duba ya gani ya kamata a samu abun nan kowane zone, ko kuma zan ce a samo wani daga wani yanki daban ya karɓi ɗaya, ko a juya ministerial abun nan ɗin nan. Mu a wurin mu ba gata ya mana ba da ya haɗa mana minista biyu na defense a yanki ɗaya, kuma a Northwest ɗin ma gaba ɗaya. So wannan abun zai wahala. Yanzu in ka duba ka ga a jarida na abun nan last week ɗin nan, wancan sati da ya gabata kenan, gwamna ɗin Zamfara yana ƙorafi akan ministan tsaro na state cewa ya je yana ganawa
Eh, haka. Da zai sulhu da
zai sulhu da 'yan ta'adda, wanda shi kuma ya ce a tsarinsa babu maganar sulhu. To kaga diga nan kuma wannan gwamna ɗin A wata jam'iyya yake daban, ministan na a wata jam'iyya yake daban. Bai kamata kuma dama minista ma ya shiga jihar kama baka ma sani ba a matsayinka na chief security.
Balle ya je ya sulhu.
Balle har ya fara sulhu. To kaga diga nan zaka gane akwai wani abu a ƙasa wanda kuma ya kamata shugaban ƙasa da shi da National Security Advisor su duba su ga wannan abun fa ya kamata a yi sauri daƙile shi, in ba haka ba za a iya samun matsala daga halin da ake ciki.
To amma ministan ya karyata wannan batu da ake yayatawa, hasali ma ya ce gwamnan bai fahimci halin da ake ciki ba ne yake cewa a gwamnatin tarayya tana sulhu.
To idan minista dai zai kalli gwamna ya ce bai fahimci halin da ake ciki ba, kan ai ka san akwai wani abu, Malam Umar. Shi fa yayi gwamna. Kuma a kullun yanzu zai yi ƙoƙari ya ga ya bata wannan gwamnan ne da yake kai, saboda ai opposition ne.
Amma to abin da ya shafi tsaro ai ba za a yi wasa da rayukan mutane.
Ana yi, Malam Umar, a Najeriya, ba ma Najeriya ba, Afirka gaba ɗaya. Yawancin insecurity mu is a national abu, international abu ne gaba ɗaya, wanda kowa ya sani akwai harka na siyasa a ciki. In ka duba lokacin da ake ribibin zaɓen na, Malam Umar, an daina duk wani abun siyasa ma, an daina duk wani abun rashin tsaro a ƙasar nan. Komai ya lafa har sai da aka gama zaɓe aka yi komai, kafin nan yanzu aka sake dawo da wannan abun. To in babu siyasa a ciki, Malam Umar, ta ya za a yi wannan abun ya ci gaba da tafiya? Dole akwai interest, akwai son abun nan ɗin mutane. Kowa kuma ya riga ya sani wannan abun ba yanda za a yi, Malam Umar, a ce 'yan bindigan nan sun fi ƙarfin gwamnatin Najeriya, Malam Umar. Idan har gwamnatin Najeriya za ta yi ƙoƙarin shiga yaƙi da wata ƙasa ko da wani wuri, Malam Umar, ban ga dalilin da ya sa fa har yanzu a ce 'yan bindiga suna ƙoƙarin mana barazana a ƙasar nan ba. Wani wuri har yanzu ana shiga a sace mutane, ɗalibai, Malam Umar, amma an gagara fitowa ma akan wannan kaɗai. Ya kamata a ce ma an rufe Najeriya gaba ɗaya, ɗaliban nan da aka sata.
To amma batun da kake na malaman addini a arewacin Najeriya, ku a matsayinku na shugabannin matasa na arewa, kun fara wani yunkuri na ku je ku gana da manyan shugabannin malaman nan, ku buƙaci ko ku nuna musu fa'idar fitowa a yi riƙa zanga?
A baya mun yi wannan abu, kuma alhamdulillah mun samu nasarori da yawa game da abun nan. In ka duba ka ga, ina ga kana da abun nan ɗina da na da su Sheikh Gumi wanda muka yi a baya a wancan shekaru da shekara da ya wuce.
sosai.
So amma a wannan da aka dawo wannan gwamnatin ba abun da muka yi, saboda mun yi tsammanin su da suka yi kira na cewa a yi wannan Muslim Muslim ticket ɗin, Malam Umar, su da su fara fitowa a gaba su yi abun da ya dace. Mu dai yanzu kiran da muke da abokananmu a harka na social media da kuma gidajen TV da gidajen rediyo, muke ta ƙoƙarin mu wayar da kan mutane cewa ya kamata mu fito mu yi kira da gwamnati da sauran malaman addini da manya-manyan mutanenmu na arewacin Najeriya da manyan mutanenmu na arewa da suke riƙe da mukami a gwamnatin nan, su ji tsoron Allah, su cire son zuciya, Malam Umar, su cire maganan siyasa, su zo su taru a zauna a kira arewa da kalma ɗaya da suna ɗaya, a yi ƙoƙari a yi fighting mana wannan abun da yake damun mu. Su gane cewa fa ana ƙoƙarin a kashe mu ne, Malam Umar. Talaucin nan da ake fama da shi wallahi a arewacin Najeriya ne. Ka shiga yankin kudun nan ka gani yadda abubuwan su yake ta tafiya, Malam Umar. A arewa ne za ka je ka ga makwabcinka ya yi kwana 3, kwana 4 bai ci abinci ba, a dafa ba, a ɗora murhu a gidansa ba, Malam Umar. Wannan abun da gangan ake sa mana shi fa, Malam Umar. Amma manyan mu sun sani, ba wai ba su sani ba, amma saboda son zuciya da kwaɗayi irin nasu, kana gani suna shiru kawai saboda suna cikin gwamnati ko kuma suna tsammanin za su shiga gwamnati. Shi yasa fa suka gagara yin magana. Amma babu mutumin da zai hau mumbari yau yayi kira a duk malaman da muke da shi, idan suka ranar Juma'a ɗaya kaɗai idan aka yi kira aka yi huɗuba, Malam Umar, wallahi tallahi gwamnati ba iya Najeriya ba, gwamnatin Afirka ko ta aji ce maka ta abun nan ta United Nation gaba ɗaya sai ta saurari mutanen mu. Amma mutane sai ka rasa meye dalilin da yasa ba za su fito su yi wannan abun ba. Mu dai muna kiran su da su ji tsoron Allah. Su Allah zai fara tambaya, Malam Umar, a matsayin su na masu ilimi wanda shugabanninmu ne, su suke kira kuma mu bi. Amma kuma yanzu sun zo sun yi shiru, ba ruwansu, kamar ba san abin da yake faruwa ba. Idan an taba mutum a kudu, suna gani yadda 'yan kudu suke fitowa gidajen tibin nan, Malam Umar, sai an yi sati 2 ana maimaitawa. Babu ma program ma ake time ake saya, Malam Umar, a zauna a ta ba da labarin yadda abin ya faru, ya za a yi, sannan me gwamnati take ƙoƙarin yi, me aka ce. Amma mu shiru.
Kuma sai an biya musu buƙatar.
Sai an biya musu bukatansu. Bayan an biya, ai ka duba ka gani, dan shugaban kasa ya je ba da gudunmuwa, sannan ya ce zai tsaya sai an tabbatar da wanda suka yi wannan abun, yasa a tono gawan. Amma mu da suke raye ma ba a ma damu da su ba ma tukun, ba a san halin da suke ciki ba. Iyayensu yanzu wayansu suna nan suna kwanci, hawan jini ya kama su, ba san yanda halin da 'ya'yansu suke ba.
To Kafin yanzu mu kalli Najeriya a gurguje a cikin shekaru 63, mu ga irin yadda da matasa suke ma shugabancin ƙasar, yanzu kuma ya dawo ana roƙon ma a riƙa damawa da su. Mu fara kallon wannan matakai ko yarjejeniya da ƙungiyar ƙwadago ta cimma da gwamnati. Kai ka yaba da wannan al'amari?
To, a halin da ake ciki, tunda gwamnatin ta ɗan yi wani ƙoƙarin yin wani yunƙurin yin wani abu wanda ya daga hankalinsu su shugabannin ƙwadago da suka yadda da shi, wanda ni bana cikin su, amma dai suna ga a tunaninsu su sun yadda da abun da gwamnati ta buɗa ta ba su cewa ga abun da za ta yi nan da wata ɗaya, ta yi raising kamar ina ga biliyan 100 ne za ta yi ƙoƙari ta abun nan a kansa. So a nawa tunani, in har an yadda cewa za su iya musu hakan, yana da kyau a bi, saboda tafiya da za a yi yajin aiki din gaba ɗaya, inda yau an tafi, akwai da yawa still da za su shiga wani yanayi, Malam Umar, a halin da ake ciki.
Wasu sai sun fita ma a ranar su.
Wasu sai sun fita a rana dama su nemi abin da za su yi. To amma hakan, amma dai ni ina ƙara jaddada ma ƙungiyar ƙwadago cewa in dai gwamnatin Najeriya ce da muka sani da irin wannan yarjejeniya din, to fa su kwana da shirin cewa za su sake komawa gidan jiya. Saboda alkawari an sha yin sa, Malam Umar, ana signing MOU tsakanin 'yan Labour da abun nan din, amma a zo a abun nan ɗinsu, wa'yansu daga cikinsu ake zagawa a saye su, sai a je meeting ɗin sai kaga abun ya rabu kashi biyu. Wanda suka fi rinjaye sai su tafi.
To amma an ce shugaba Tinubu mutum ne na musamman wanda ba za a iya kwatanta shi da shugabannin baya ba in dai ana maganar ginin ƙasa ne. Musamman kamar an ga kamun ludayinsa a jihar Legas da sauransu.
Malam Umar, Lagos ba Najeriya ba ce.
Ta.
Sannan Lagos ɗin nan da ake faɗa kan wai meye, yaushe ne meye ya gina a Lagos ne, Malam Umar? Shi ya gina Lagos ne? Lagos fa a gine ya same ta.
Eh, amma daga barnar da za a ce sojoji suka yi.
Soja ba su yi barna ba, Malam Umar, ka gyara kalmar ka, soja ba su yi barna ba.
A wasu suka ce.
A wannan sun faɗa ne kawai irin nasu, amma kowa ya sani cewa Tinubu ya samu Lagos a gine. Ya dai gina 'yan uwansa da abokanansa da suwaye, wanda su ne kuma yanzu ya sake ɗauko su, wanda ya gwamnati da su a Lagos, su ya sake ɗauko su zungurungun, Malam Umar, ya kawo su a wannan gwamnatin da ake ciki yanzu. Gwamnati da ta Najeriya ce ba ta Lagos ba, ya zuba su. In ka duba ka gani, wanda an ce wai zai ya gina Lagos, ya za a yi kana shugaban ƙasa ka ɗauko minista uku daga Lagos, ka ɗauko su DGs na wasu wurare duk daga Lagos, ka zo Ogun ka sake ɗaukar minista uku, Malam Umar, ka sake ɗaukan wani Gwamnan babban banki the same, ka sake ɗauko wani executive director daga wani aba.
Gwamnan babban banki.
Malam Umar, shine mutum ya iya gina ƙasa? Ya dai iya gina kansa da 'yan uwansa da kuma wayansu wurare tsiraru.
To ba abin da ake zargin ku 'yan arewa ba kwa yi kenan ba tun da
Amma ba haka muka tsammani ba. Na faɗa a baya ai ma kafin mu fara wannan hira, ai na gaya maka nace laifinmu na 'yan arewa rashin jawo mutanenmu ne da ba ma yi da kuma mugunta irin namu. Amma kuma shi a matsayinsa wanda ake cewa ya gane cewa fa wa'inda fa yake ta ɗaukowa ma fa ba su suka zaɓe sa ba. Wa'inda aka yi ta zagi cewa sun yi Muslim Muslim ticket ɗin, Malam Umar, su suka zaɓe shi, amma ga abin da ya zo yana saka musu da shi. In ka duba dukan mukamansa da yi, ka duba ka gani wa'anda suka yi ta ihu sai an yi shi, sai an yi. Yanzu ka duba duk girman Kano, minista biyu aka bata na state, ba ma babban minista ba, ƙananan minista aka bata a Kano. Ka duba Kaduna, har yanzu babu minista ko ɗaya.
Duk ƙuri'un da ta bashi.
Duk ƙuri'an da ta bashi. Ka duba Jigawa abun da ta yi.
A to ai Kaduna ana jira za a tantance Malam Nasiru El-Rufai ai kuma ka san kuma ba za a bashi ƙaramin matsayi.
Na yaushe kuma? Kai dama ka ɗauka za a tantance Malam Nasiru El-Rufai ne? A nan na gaya maka ai, na faɗa maka, in ka duba akwai shirin da muka yi a baya, na ce in dai Tinubu da muka sani, duk yanda zai yi ƙoƙari Nasiru El-Rufai ba zai zo gwamnatinsa ba.
Eh. Ba za a tantance.
Saboda Nasiru El-Rufai ya taɓa zuwa Lagos ya yi wani lecture, in ka tuna a baya.
Eh,
Ya yi magana har ya yi condemning Tinubu, ya ce daga yanzu an daina maganan godfather na harkan siyasa ko wani abu.
To ai wannan da ne kuma siyasa dama babu permanent enemy.
Ai ba zai manta da abu, ai dan siyasa ka bar shi kawai, Malam Umar, kafin ya shiga.
Yana cikin wanda suka taka rawa kuma Tinubu ya samu.
Duk da haka na ciki na ciki, ai halin Fulani ya masa. Ya bar shi ne ya je lallaɓo shi, sai daga baya yanzu ya samu dama ya achieving abin da yake so, so yanzu suke saka masa.
Yanzu ba za a taɓa shigowa da shi ba kai kake gani?
Sai ya je ya nemi mutane, ya ba mutane haƙuri, tunda ya ce ai su ne manyan arewa.
To.
Yana babba daga cikin arewa, tunda ya ce su ne manyan arewa, ai ga sakamako ya ganta, Malam Umar. Ai kar ka kuskura ka zo ka yi alfahari a arewacin Najeriya.
To.
Har yanzu fa su Ango Abdullahi suna raye. Amma El-Rufai ya kalli idon duniya ya ce su ne manyan arewa, Malam Umar, abin kunya.
Su Tanko Ya Kasai.
Su Tanko Ya Kasai duk suna nan. Wa'anda ba ma 'yan siyasa irin Tanko ɗan Ya Kasai, ai ba ɗan siyasa ba ne. Ɗan kasuwa ne, attajiri ne wanda kuma yake ta taimako kullum garin Allah ya waye a cikin taimako yake. Amma Malam Nasiru Rufai ya kalli idon mutane nan gaba ɗaya ya ce wai su ne manyan arewa, ana magana arewa. In ka duba ka gani kuma a cikin wa'inda ake ta abu nan ɗin yanzu waye ya magana?
To.
An yi shiru. Dama Bafarawa ya faɗa.
Ya ce za a zo lokacin da zai gane cewa lalle ya yi kuskure, kuma zai gane akwai manyan arewa.
Me ya ce? Eh.
To an zo lokacin yanzu, lokacin ya yi.
To yanzu lokacin ya yi. To, mu kalli Najeriya a gurguje a cikin shekaru 63. In muka ɗauki da shugabannin farko, za mu ga duk matasa ne suke ma shugabancin baki ɗaya.
Tun daga kansu Gawan.
Yawwa, tun daga Gawan, musamman ma shi an ce ya zama shugaban ƙasa ma bai gama cika shekara 30 ba.
Har shi tsohon 30 ba.
To ya kake ganin makomar matasa a yau? Shin wasu na ganin laifin na matasa ne ko dai a'a ba a damawa da su ne?
E, na farko dai Malam Umar, abun da yake faruwa a yanzu, in ka duba ka gani tun daga zuwan ita abun nan 99 da aka dawo dimokuraɗiyya, so daga nan aka fara samun matsaloli a Najeriya, wanda kuma babban matsala ɗin abun da ya jawo mu a baya ɗin, in ka duba ka gani, idan aka tashi maganan Najeriya ne ake sawa first priority ɗinsu, abun da ake fara sawa a zuciya kenan Najeriya ne.
Mm. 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 Eh. Mm. Ba buƙatun kai ba.
Babu bukatun kayi, ba maganan addini, daga ina na fito, babu Ya za a yi mu da kafar ƙasar mu ta zauna da kafanta.
Mm. Haka ne. Mm.
So sai da aka dawo yanzu kuma sai ya dawo an zo an sa mana abu biyu zuwa uku, Malam Umar. Na farko da aka dawo sai aka ɗauko aka sa mana magana ne na yare ko na ƙabilanci ko na yanki, sai aka bi shi da addini. Wanda kuma mutane ina so 'yan Najeriya su sani, Malam Umar, da ana so da ba a so, dole ne sai ka zauna da musulmi da kirista a Najeriya, ko kana so ko baka so.
Mm. Mm. Haka ne. Amma
Ko mutum yana so ko baya so, sai an zauna da musulmi da kirista.
ba mu shirya wannan zaman ba har yanzu?
Har yanzu. In dai ba a daina kawo mana maganan addini a cikin harkokin lamura na tafiyar da ƙasa ba, Malam Umar, to kuma ba za mu taɓa ci gaba ba a ƙasar nan. Mun rinka komawa koma baya kenan. Wancan a shekarun in ka gani duk sun dawo shugabanni duk ba su kai ne ba.
Mm.
Ibin shi Muhammadu Buhari da ya shugaban ƙasansa a farko bai kai ne a shekaru ba yanzu.
Mm. A wancan lokacin.
A wancan lokacin haka Gawan.
Mm.
Amma in ka ɗauko aka baka tarihi yanzu, in ka karanta tarihin mulkin Gawan, so in ka ɗauko da wannan da aka yi ma daga na zuwa Obasanjo ma, sai ka ga akwai bambanci. Iya wanda zaka iya kwatantawa fa late marigayi Umaru Musa Yar'adua ne 2007 da ya zo zuwa 2010 ɗin nan.
Mm. Shi ya kwatanta?
Shi ne wanda za mu ce ya kwatanta. Wanda mutum ne wanda duk abun da ka zo masa da shi zai duba ya gani ne, ba zai ƙi abun da ka zo da shi ba, kuma ba za ka samu abun da kake so ba. Zai yi ƙoƙari ya ga ya daidaita.
Mm.
To amma da a ce ana tafiya da haka ko an ɗora akan abubuwan da aka zo da shi, Malam Umar, da mun daɗe da tafiya. So dole ne mu koma mu duba abun da ya faru a baya, mu ga tarihin shugabanninmu na baya, su Sardauna, su Tafawa Balewa, su Nnamdi Azikiwe, mu duba mu gani ya suka yi. In ka duba ka gani kowa yana duba daga ina na fito, ina zan ɗauko wannan kujera, ina zan ɗauko wannan, sai a samu balancing, a samu a daidaituwa na kowane yanki. Sannan kowane addini, kowane yare, kowane kabila a yi ƙoƙari a jawo su, a samu a ce kowa yana wakiltan yankinsa. So za a tafiyar da abu yanda ya kamata, Malam Umar. Amma in dai za a ci gaba da tafiya a kawo son zuciya da son kai a cikin al'amura na gudanar da mulki a ƙasa, to Malam Umar, za mu yi ta komawa gidan jiya ne, wanda kuma za a yi Allah wadai da abin da yake faruwa.
To amma a gani ake har yanzu matasan ba kuma rabu da maganar bangar siyasa da abubuwa irin waɗannan na rashin tsayawa ma a yi kishin ƙasar. Ta ina matasan za ku zama manyan gobe?
To ai abin da ya faru, Malam Umar, su waɗanda suka yi mulki fa a lokacin mu ka sani matasa ne amma a gidan soja. Yanzu kuma mun yadda da mu da sojojin mun yadda cewa dimokuraɗiyya ake yi. So matashi mai shekaru na don yana gidan soja bai zai tsammani yanzu zai karɓi ƙasar ba, saboda halin da ake ciki an ga yadda cewa dimokuraɗiyya ake. Sannan in ka dawo a gefen mu farar hula da muke siyasa yanzu, mai shekaru na idan baka da tarin arziki babu jam'iyyar da za ta tsaye da kai takara. Da kuma in ka duba ka gani za a duba a ga ya kamalar ka take, ya mutunta mutanen ka yake, ya ma'amalan ka, ya ilimin ka kake da shi, wani irin ya wani irin adalci kake da shi, sai baka san hawa ba baka san sauka ba.
Sai a jawo ka kawai.
Za a kirawo ka, manya ne na gaba da kai za su kirawo ka su ce ka zo ga abun da muke so, za mu tsaye da kai kaza, za mu tsaye da kai kaza, ni zan ɗauki ɗawainiyar kaza, wannan zai ɗauka, wannan zai ɗauka. Da abun da aka yi ta yi kenan. In ka duba lokacin da suka yi su Murtala su waye da aka yi da aka dawo su Ɗan Masanin Kano, ai irin abubuwan da suka yi kenan.
Su Ɗan Masani. Mm.
Amma mu yanzu in ka ga an ɗauko ka a siyasance, Malam Umar, za a yi amfani da kai ne, ana samun abun da aka ga dama za a barka. So matsalar da za mu samu mu matasa, jam'iyya ita ce matsalar mu, saboda jam'iyya ita take tsaye da ya abun mutum ya tsaya takara. To jam'iyya kuma ita ce za ta duba ta gani wanda yake da kuɗi take bawa takara, saboda ba ta zuwa ɗora mata, saboda kai da kake da kuɗin ma kai za ka ɗauki ɗawainiyarta.
To tunda ana maganar yawan al'umma ne kuma talakawa a matasa ku kuka fi yawa, me yasa ba za a yi jam'iyyun da za su iya tsayar da matasan ko da ba kuɗin ba kuma a zaɓe su?
Malam Umar, har yanzu dole koya za mu yi sai mun ne kuɗi yana daga cikin abin da yake da mahimmanci a rayuwa da muke ciki yanzu. Ko jam'iyya za ka ɗauka a matsayinka na matasa yanzu, ka yi rijistanta a national level, ka yi ƙoƙari ka yi structuring ɗinta, ka kafa ta.
Duka Jihohi 36.
Jihohi 36 da local government 770 da Malam Umar, ba ƙaramin abu ba ne. Dole akwai kuɗi dai a ci koya za ka yi. So in ka duba ka gani dai a haka matasan mu, abin da zan yi kira kawai, mu ci gaba da neman kuɗi, mu yi kasuwanci, mu nemi kuɗi, mu yi ƙoƙari mu ga lokacin da ya kamata mu ma mu karɓi ƙasan nan sai mu karɓa. Amma dai dole ne sai mun yi ƙoƙari mun haɗa kanmu a matsayin mu na matasa, mu duba mu gani yau idan ka ji ɗan uwanka yana neman abu, ku bashi gudunmuwa ya samu ya je wani matsayi, ya samu abun da yake so, saboda gaba ya yi ƙoƙari ya tuna abun da aka masa, shi ma ya jawo na ƙasa da shi, mu samu mu taimaki juna. Kada mu sa a ran mu cewa wai dole sai ni baban gida za a bawa abu. A'a, idan Umar kai kana neman abu, in yi ƙoƙari yanda zan nema maka kaina, in yi ƙoƙari in gana nema maka. To idan muka dawo da wannan cikin hankalinmu, so za mu yi ƙoƙari mu ga ana tafiya da mu. In ka duba ka gani ko a gwamnati yanzu da ake ta magana wai matasa ne suke kira, yanzu ka duba wannan gwamnati na yi, mace aka ɗauko aka bata minista na matasa. Malam Umar, duk matasan nan da suka yi
Ita ma matashiya ce.
Ba mun ki ba, ba mun ki ba, amma ba inda za a ɗora mana mace a kanmu a harkar matasa. Wannan akwai renin hankali wanda mu kuma ma a ɗabi'an mu ma wannan ma ba abun ma ba mu yadda da shi ba.
To, amma kafin a bata ministan nan, aikinta ne ta riƙa shiga lunguna da saƙo wanda ma a karan kanta take ganin cewa matasa sun samu abin yi, sun dogara da kansu. Da haka wannan kamar ba
Da ni da ita duk tare muka yi ta shiga, Malam Umar, ai kana bibiya na, duk tare muka yi abubuwan. A duba a gani mana daga ina ta fito. Kawai don ta fito daga wani gida babban gida ne za a ɗauko ta? Mu ba mu da wanda za a fito ne? Mu ma muna da matasa. Yanzu akwai coalition na Northern Youth da aka yi, akwai wanda yake heading ɗinta, Dr. Maina, ɗan Kaduna ne.
Ƙwarai.
Me yasa ba a ɗauko shi ba shi aka bashi? Ai matashi ne wanda a duk 19 state 19 northern state ɗin nan gaba ɗaya matasa suna ƙoƙari suna supporting saboda sun san gwagwarmayar da ya yi, wanda matashi ne amma kuma yana da abun nan na yana focusing, yana mai da abun nan ɗinsa akan abun da ya shafi al'ummarsa da yankinsa.
Da an yi tunanin za a ba shi za a ba.
Amma da aka zo a cikin manyanmu na arewan ne ma a samu ma a ba da recommendation akan sa, Malam Umar, ko a jikinsu Sai ana duba background ɗin mutum.
Abin ya gagara.
Ita in ka duba ka gani me ya alakan babanta ko kuma da shi mai girma shugaban ƙasa.
Tsohon minista ne dama.
To irin wannan abun ne dole sai an cire, wai ba za a ce wai dole wai in kai ɗan ba ɗan kowa ba ne ba za a yi da kai ba. To wannan abun fa dole ne ya kamata yanzu a ce an wuce wannan. Malam.
Amma akwai 'ya'yan talakawa da yawa cikin
Ka gaya mini a ministocin nan waye dan talaka, Malam Umar, da aka bawa a ministocin da aka bawa a Najeriya?
Babu ko ɗaya.
Ka gaya mana su, ai ga sunan duk an san su, ka faɗi background ɗinsu.
To.
Yawancin su ma suna kwance ne a motoci a AC har muka gama kamfen ɗin, Malam Umar, aka gama abin da aka yi.
Sai daga baya aka ba su.
Kawai ai abu ne wanda ƙasar ne ana tafiya ne, abu ne yanda ka san cult haka ake tafiya, Malam Umar. Idan ka samu kai jumping ciki shine za su ce da su yi da kai, amma asalin masu shan wahala ba su kuma ƙoƙarin ko kishin ganin sun taimaka ma al'umma ko yankin su ba a tafiya da su, Malam Umar, saboda in ka zo da aƙidar taimako ba kai ake buƙata ba, saboda akwai abun da za ka yi kana ji kana gani ba za ka yadda a yi ba, Malam Umar. To wannan abun ne yake damun mutanen mu. So ya kamata mu tsaya mu natsu, mu mai da hankali mu yi. Akwai yanzu misali kamar yanzu da muka gama magana issue na a fito a yi zanga-zanga. Ai matasan mu a Najeriya kamata su fito su yi zanga-zanga na cewa ba su yarda da yadda ake tafiyar da tsarin abun nan mulki a ƙasar nan ba, saboda ba a ba mu dama. Duk matashin da aka bawa dama sai an yi ƙoƙari an sazzage kafarsa a kai shi ga ƙasa.
To me kake ganin makomar matasa ɗin yanzu a cikin mintoci guda biyu? Shin akwai kuna da hope, abin da ake cewa kuna da fata ko wani buri cewa za a iya kawo ƙarshen waɗannan abubuwa?
Mu na farko fatan da muke a matsayin mu na matasa, muna ƙoƙari kuma muna addu'a Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya a arewacin Najeriya. Shine first abun da muke ƙoƙari ko kuma muka sa a gaba yanzu, mu a samu zaman lafiya, Malam Umar. Mu matasa ba mu ce dole sai mun shiga gwamnati ba, amma kuma muna kira da a bar mu mu ci gaba da gudanar da harkokinmu. Masu yin noma su yi noma, direbobi su ci gaba da bin hanya babu kame babu wani abun nan, yan kasuwa mu ci gaba da yin harkan kasuwancinmu, yan makaranta su ci gaba da yin makaranta. Malam Umar, a matsayin mu na matasa yanzu ana zuwa ana sace ɗaliban wayanda suke karatu din matasa, ta ya kake tsammani kuma gaba za a yi? Ana ta ƙoƙari a irin wannan abun ne fa ake ta ƙoƙari a tunzura kan mutane fa a sake shiga wani yanayi. So har ya kamata gwamnati ta duba ta gani, ta ga halin da arewacin Najeriya take ciki, Ta yi ɗauki mataki na gaggawa, mataki na gaggawa da ita da malamanmu. Ina kira da malaman addini da su ji tsoron Allah, kamar yadda suka yi kira a fito a yi wannan gwamnati Muslim Muslim ticket, Malam Umar, su fito yanzu su duba su gani, su gaya masa cewa fa abin da yake faruwa yanzu karuwa yayi ba raguwa yayi ba. Kuma har ga Allah, idan har ba su yi haka ba, mu sun cuce mu, sun zalunce mu, sun ci amanan mu.
To, muna fata Allah ya daidaita mana kan ƙasa. Muna kuma godiya ga wannan gudumawa da ka ba mu a cikin wannan shiri.
Amin ya Allah.
Mun so mu ɗora, amma saboda lokacin da aka ɗibar wa shirin ya cika, za mu dasa aya a nan. To masu kallon mu, da fatan kun bibiyi wannan shiri kuma tun daga farko har ƙarshe, kuma kun ga yadda muka tattauna da shi wannan matashin wato ɗan siyasa kuma shugaban ƙungiyar matasa ta PYG, wato Progressive Youth Group a Najeriya, wato Honorable Babangida Malabu, wanda ake gwagwarmaya da shi wajen ganin cewa matasa sun samu madafa a cikin wato iko na Najeriya. To a madadin shi bakon da kuma injiniyoyinmu da waɗanda suka naɗi shirin, musamman Suleiman Hassan da kuma Mr. Daniel wanda ya sada mu da ku, a madadin su duka, ni Umar Muhammad Gombe da na gabatar da shirin nake bankwana da ku. Mu haɗu a gobe a daidai wannan gaba domin ganin mu ɗauke da wani sabon shiri. Ma'assalam.